Danna subscribe, sannan ka taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci. Mun gode.
Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Sannunmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shirin da ke zo muku daga Algaita Media TV. Kar ku manta ku danna mana alamar subscribe kana da ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura wannan shirin. Har yanzu dai muna nan a ci gaba da karanta littafin nan mai suna Ni'ima, littafin marubuciya Zulaihat Rano. Sai ku kasance tare da ni Umma Affan domin jin ci gaban labarin. Idan masu sauraro ba su manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne a gurin da da sauri ta ambaci sunan Allah tana addu'ar Allah ya sa shi ɗin ne. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Da ƙyar Daɗi ya lallashi Mami har ta yadda za ta je falon. Hijab ta shiga bedroom ɗinta ta ɗauko ba tare da ta kalli Ni'ima ba ta nufi fita. Jikin Ni'ima a sanyaye ta miƙe tare da bin bayan Mami. Tunda take da Mami bata taɓa ganin ta yi fushi irin haka ba. Ta san dole Mami ta yi irin wannan fushi. To amma ai haƙuri ne magani. A ɓangare ɗaya kuma farin ciki take yau za ta ga babanta. Abin mamaki, motar Alhaji Yusuf suka gani a harabar gidan. Kai tsaye falo suka nufa kan Ni'ima a ƙasa. Can gefen Mami ta je ta zauna tana wasa da yatsunta. Gaisar da 'yan falon Mami ta soma yi, fuskar ta a haɗe babu walwala. Bayan sun amsa ne Alhaji Yusuf ya buɗe maganar da addu'a. Sannan ya ce, da farko dai ke Zainab, dole na soma baki haƙuri akan laifin da aka miki, don tabbas an aikata miki ba daidai ba. Amma ki yi haƙuri, komai ya wuce, tunda har ya gane kuransa har ya zo baki haƙuri. Hawaye ne suka taru a idon Mami, ta ɗago da kanta tare da kallon Alhaji Yusuf ɗin. Muryar tana rawa ta ce, Abu da shi da mahaifiyarsa ba ƙaramin wulaƙanta ni suka yi ba. Abu da bakinsu suka ce ba za su taɓa nema na ba. Yasir yanzu mai ya zo yi a wajena? Ta ci gaba. Ko don ka rasa haihuwa ne yanzu ka tuno da ni? To bari ka ji, ni ma a yanzu bana buƙatar ka, don kai kanka ka san na wuce da tunaninka. Don haka maza ka tashi ka bar mana gida. Cikin kuka Mami ke maganar. Abinda ya sa Yasir ya mata yanzu sabo ya dawo mata kamar yau ne yake mata. Ki yi haƙuri Zainab, mun aikata ba daidai ba. A lokacin ruɗin duniya da sharrin shaiɗan ne ya sa muka aikata. Amma yanzu muna neman yafiyarki, ki dubi girman Allah ki yi haƙuri. Hajiya Saima, wato mahaifiyar Yasir ce take wannan maganar. Murmushin takaici Mami ta yi ta ce, ai tuni na yafe muku Hajiya, amma fa abin da kuka yi min ne na kasa mantawa da shi. Shi dai Alhaji Yasir yana jin su, don ya rasa ta ina zai fara magana, sai zuwa can ya buɗe bakinsa wanda ya masa nauyi ya ce, na gode da kika yafe mana Zainab, kuma ina son ki manta abin da muka miki don ya wuce, kuma insha Allah haka ba zai kuma faruwa ba. Masha Allah haka ake son musulmi na ƙwarai ya kasance. Na yi farin cikin jin haka Zainab, kaf halinki na Khadija ce, wato mahaifiyarki. Allah ya miki albarka ya sa ki gama da duniya lafiya. Amin, gaba ɗaya wajen suka amsa. Antina, muna godiya da yafiya, sai dai kuma baki gabatar mana da ƴar tamu ba ko ɗan namu da kika haifa ba. Hajiya Kubra ta yi maganar cike da fara'a, kamar ta san tunanin da Alhaji Yasir yake yi kenan. Dadi ne ya yi murmushi ya ce, kai Hajiya, baki bari a nuna miki ita har da saurin tambaya? Cikin wasa Daɗi ya yi maganar. A'a Alhaji, dole na yi saurin magana saboda da ina son ganin ni'imar da Allah ya ba mu ne. Gaskiya ne Kubra, ni ma ita nake jiran gani. Miji Miji ne ko kishiya? Hajiya Saima ta yi maganar tana washe baki. Ni'ima, kina ganin mahaifinki shine kika yi shiru ko ki gaida shi? Dadi ke wannan maganar. Dago da kai Ni'ima ta yi, wanda tuni hawaye ya gama wanke mata fuska. Ƙaramin murmushi ta yi ta ce, "Dadi, ai bani da wani mahaifi bayan kai da mami. Ku ne kuka nuna min so da kula, don haka ku kaɗai ne na sani. Tabbas wannan jinin Yasir ne. Don ga kamanninsu ya bayyana a fili," Hajiya Kubra ta yi maganar a zuciyarta. A'a Ni'ima, kar ki yi haka. Ki yi farin ciki tunda Allah ya sa mahaifinki ya bayyana. Umarni na baki, tashi ki matsa kusa da shi. Dadi ya bata umarni. Jiki a sanyaye ta matsa kanta a duƙe ta soma magana. Kai ne babana wanda ya ce baya so na tun kafin na zo duniya? Me na yi maka haka da zafi har ka sa duniya tana jifata da mummunan suna? Babana, har yanzu mutane kallon shegiya suke min mara uba. Ta ƙarasa maganar tana ci gaba da kuka. Wani kyakkyawan murmushi ya kubce wa Alhaji Yasir ganin yarinyar da ya taɓa bugewa a mota. Yarinyar da kaf duniya ita ta soma kiransa da sunan baba. Yau ita ce gabansa a matsayin 'yarsa ta cikinsa. Kai, alhamdulillah, cikin farin ciki ya soma magana. Ki yi haƙuri ki yafe min, baba, abin da kika min sharrin shaiɗan ne. Ki yi min afuwa, insha Allah haka kuma ba zai kuma faruwa ba. Kuma yanzu duk duniya babu wanda nake so kamar ki. Ki yi haƙuri ɗiyata, ni'imata, sanyin idaniyata. Kallonsa ta yi, wani irin shock ta ji ganin Alhaji Yasir. Shi ne matsayin mahaifinta, shi ne mutumin da ya taɓa buge ta da mota. Tun can dama ta ji tana masa wani irin so. Ballantana yanzu da ta tabbatar shi ne mahaifinta. Ai take ta ji duk wani takaici ya fita a zuciyarta. Son mahaifinta na ratsa ta ta ko'ina, wannan rana ta zama mata wata ranar tarihi. Ga ta, ga kakanninta, ga mahaifanta. Kar ki ga laifinsa, duk laifina ne. Mahaifinki ba shi da laifi, duk ni ce mai laifi. Ki yafe min, kin ji farin ciki na? Hajiya Saima ta faɗa tana matsar ƙwalla. Na yafe miki kakata, kai ma na yafe maka babana. Ni'ima ta yi furucin tana murmushi. Yauwa 'yar albarka 'yata Khadija, Alhaji Yasir ya yi maganar. Awo Alhaji, Khadija sunanta? Hajiya Kubra da Hajiya Saima suka tambaya. Gyaɗa kai kawai Ni'ima ta yi ta ce, Khadija sunana, amma ana ce min Ni'ima. Lallai laƙanin sunanki ya dace da ke, don ke ɗin kin kasance ni'ima ce a gare mu, Allah ya miki albarka. Allahumma amin, duk suka amsa. Sannan suka ɓalle da hira cikin nishaɗi. Duk da dai Ni'ima ba wani lafiya sosai gare ta ba, amma haka ta daure suka yi ta hira har nisan lokaci. Nazir ne ya shigo falon da wayar Ni'ima a hannu yana faɗin, "Anti, tun ɗazun ake ta kiran wayarki." Amsa ta yi tare da ɗauka, tana sallama cikin daddaɗan muryarta. Abdul Nasir daga ɗaya ɓangaren ya amsa tare da lumshe ido, da muryarta ta saukar masa da kasala. Tabbas a irin yadda ta yi magana, da kusa da shi take babu abin da zai hana shi yi mata kiss. Sai da ya daidaita natsuwarsa sannan ya ce, "Kina ina ne haka tun da gari ya waye ba mu haɗu ba?" Ƙara ƙasa ta yi da murya ta ce, "Gani a falon Daddy kusa da babana." Wani irin miƙewa ya yi tare da faɗin, "Da gaske Khadija kina tare da mahaifinki?" Da yake tunda ya yi sallar asuba yake bacci bai san da zuwansu ba. "Allah da gaske, ka zo ka gani," Ni'ima ta bashi amsa. Fitowa yi daga ɓangaren sai na ganin motar YM Investment a harabar gidan ya yarda da maganar Ni'ima. Bai zame ko ina ba sai falon Anti Mama. Sallama ya yi tare da shiga falon, kusa da ita ya zauna tare da gaida ta. Fuska sake ta amsa gaisuwar ta ce, "Sai yanzu ka tashi hala?" "Wallahi kuwa anti, dama zuwa ne in ce maki ga mahaifin Khadija can ya zo gidan nan." Yayi maganar yana kallon Anti Mama. Wani irin harara ta watsa masa ta ce, "Hala na zama sa'ar wasanka. Ai wannan matar taka ba ta da uba, don haka ba zan yarda da maganar ka ba. Yarinyar da kowa ya san ba ta da uba.
Miƙewa ya ce, "Wallahi Anti Mama, ki fita ki gani, suna falon Daddy." Daga haka ya fita. Kai tsaye falon Daddy ya shiga cikin sallama, sannan ya soma gaisar da mutanen cikin girmamawa. Fuskarsa sake suka amsa mishi. "Alhaji, wannan shine babban ɗan namu?" Alhaji Yasir ya tambaya. "A'a, da yayyinsa, amma shine ke zaune a nan," Daddy ya bashi amsa. "To mu dai bari mu tashi mu je gida tunda an gaggaisa. Baby, zaki bi mu ko?" Alhaji Yasir ya yi maganar yana kallon Ni'imar. "Sai dai ka tambayi mijinta, gashi nan zaune gabanta." Abu, wato Alhaji Yusuf, shi ya yi maganar. Duk kallonsa suka yi suna mamakin maganarsa. Hajiya Kubura ta ce, "Awu, ashe har suruki gare mu, masha Allah, gaskiya na ji daɗi." Murmushi kawai Alhaji Yasir ya yi ba tare da ya ce komai ba. Dan take ji kunya ta kama shi sosai, ashe har suruki gare shi. Ya yi wa kansa tambayar da ta sa shi dariya. Mami miƙewa ta yi ta bar musu falon, tana fita Hajiya Kubra ta bi ta. Don take ta ji tana ƙaunar Mami har cikin ranta. Falon Mami suka shiga, inda suka yada zango akan kujeru suka fara fira. Lokaci ƙalilan shaƙuwa ta shiga tsakanin Mami da Hajiya Kubra. A falon Daddy kuwa Alhaji Yasir ne ya kai dubansa ga Ni'ima yana faɗin, "Baby, me kike so a duniyar nan in yi maki don in ƙara tabbatar miki da irin soyayyar da nake maki?" Girgiza kai ta yi ta ce, "Baba, ni kam ban son komai, amma ina son a bawa 'yan uwana kyautar sabbin motoci." Daidai da shigowar Anti Mama falon, sai da gabanta ya faɗi jin furucin Ni'ima. "Ok, har su nawa ne yanzu na sa a kawo?" "Su uku ne Baba," Ni'ima ta bashi amsa. Bai jira komai ba ya soma kiran waya. Take ya faɗi buƙatar Ni'ima. Gaisar da su Anti Mama ta soma yi, cikin zuciyarta tana faɗi take, "Lallai kuwa wannan shine mahaifin yarinyar nan. To dama tana da uba matsayin Alhaji Yasir, me ya kawo ta agolanci nan gidan?" Ta yi wa kanta tambayar da babu amsa. Miƙewa Ni'ima sai ta ce, "Babana, zan je na kwanta, na gaji." "To a tashi lafiya 'yar babanta, in kuma baki tashi da wuri ba har muka tafi, to sai dai mijinki ya kawo ki ko zuwa gobe ne. Sannan baki faɗi sunan masu motar ba." "Don da rasit da komai za a kawo. Suhaila, Maryam, Hafsat su ne masu motocin," Ni'ima ta faɗa tana ci gaba da tafiya. Gaba ɗaya da kallo suka bi ta don tsantsar mamaki. Su waɗanda suke mata gorin motar yayin zuwa school, yau su take wa kyautar motar? Nan take jikin Anti Mama ya yi sanyi har ta ji ta soma sauke mayaƙan yaƙin da ta ɗauka a kan Ni'ima. Ya Abdul na ganin Ni'imar ta fita, shi ma ya yi saurin bin bayanta tare da riƙo hannunta ya yi ɓangaren shi da ita. Bata ce komai ba don dama tana da buƙatar taimakon. Da ƙyar take ɗaga ƙafarta a kan kujerar falo ya zaunar da ita ya ce, "Khadija, Allah ya miki albarka. Haƙiƙa ina farin cikin samun ki matsayin matata. Kina da hali mai kyau. Ba ki rama sharri da sharri, sai dai ki rama sharri da alkhairi. Ba zan gaji da faɗa miki irin son da nake maki ba. Sai abu na gaba shine ina taya ki murnar bayyanar mahaifinki." Murmushi ta saki irin na ƙarfin hali ta ce, "Na gode yayanmu, amma please ka bar ni, barci nake ji." "Ok, mu je bedroom sai ki kwanta," yayi maganar yana ɗaukar ta kamar wata baby. Bai zame da ita ko ina ba sai kan gadon. "Baby, bari na rage maki kayan jikinki sai ki ji daɗin barcin," yayi maganar yana zage mata zip ɗin rigar. "Baby, ina son waɗannan abun, suna matuƙar burge ni." Lumshe ido Ni'ima ta yi, bata ce komai ba, tana jin daɗin yadda yake mata, sai dai kuma bata iya mayar masa da martani. Da ƙyar ta buɗe baki ta ce, "Haba yayanmu, ajiyar ka fa ke bani wahala, ina laifin ka bar ni in yi barci na." Dogon ajiyar zuciya ya ja don yadda Ni'imar ta yi masa maganar ta tafi da imaninsa. Kasa magana ya yi, sai ci gaba da jagwalgwala ta yake son ransa. Sai da ya ji ya gaji don kansa sannan ya bar ta tare da faɗawa toilet. Ko kafin ya fito tuni barci ya kwashe ta.
To masu sauraro, bari mu dakata a nan, sai ku kasance tare da ni a cikin shiri na gaba domin jin ci gaban wannan labarin. Mu kasance lafiya.